إن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك، لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
To ya gabata kamin darasin sun jiya. A wato tabaraka wa ta'ala qala nabi sallallahu alaihi wasallam la yahzunka qawlun, kada magana su bata mare ko innal izzata lillahi, ai innaka lasta bi rasulin, sun kace kai ba manzo ba ne, wala takhaf minhum, kada ka ji tsoron su. Innal izzata lillahi jami'an, izza ga Allah take gaba ɗaya, ba ta ga hannun kowa ba, ya gabata ba. Wa barhana law sannan an ka mai hujjoji ala zalika bil adillati da dalilai wal amsal da sannan misalai kissoshin nan annaba da an ka ambata allati zakaraha min qisas al-umam, wadanda yake ya ambata na labarin al'ummomi qablahu gabanin sa. Kuma qala hu muhariban, bayan haka nan Allah ya ce to tunda ka ga wannan ya tabbata izza ga Allah ɗaya take. Wa in kunta fi shay'in mma anzalna, in ka zan cikin shakka ga abin da mun ka saukar ilaika zuwa gare ka na wahayi, ko gaskiya ne ko ka abin nan mala'iki ne ke zo ma ko aljani ne ke zo ma ko wani abu ne dai wanda baka yarda ba. Fa fa'al ladina qara'u kitab, ka tambaya waɗanda ke karatun littafi gabanin ka, masu karatun Taurata da Injili min qabla gabanin ka, fa innahu thabitun inda su sun san za ka zo ka yi karatu kamar yadda kake yi. Yukhbirunaka, za su baka labari da kake da gaskiya abin da muka zo ma. Qala wallahi la ashku, sai Allah annabi ya ce a'a ya Ubangiji na, ni kam wallahi ina rantsuwa da kai bani shakka, wala af'al kuma tambaye kowa. ثم أكد الله له ذلك سنة الله يثبت mai wannan wakala da karja ka to lalle gaskiya ta zo ma riƙe min rabbika, daga ubangijin kama, fala takunanna min al, saboda haka kada ka zan cikin masu shakka waɗanda ke ɗan kokanto ko haka ne ko ba haka ne su dora dawara to kakkaran cikin su. To ci gaba. Wato kenan kamar annabi an ka hana ma ko annabi bai zama cikin masu shakka, amma idan ana magana da mutu faɗan nan su ake nufi kenan, wato da mu ake. Kun gane ko? To mu tafi.
ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين.
To mi kace?
Wasu ma mutum biyu ne ba ta yi da bare da wani.
A'a, ba haka an kace ba. Musulunci in abin nan ko da ya ga abin da ubansa ke yi ba mai kyau ba kyawu su ce baba abu kaza ba ya da kyawu cikin natsuwa. Domin idan baka faɗa babanka abin da bai da kyawu ba ya gyara, ya fito waje yana yi, dan wani ya gani yayi dariya, za ka yi faɗa da ɗan nan? To haka ne, wato kenan in ka ga abin da bai da kyau sai baba abu kaza bai da kyau don ya gyara, to ana cikin gida ko biyu. In ko ka bari ya hito da shi wani dan wani yayi dariya, to kai faɗa dan nan sai ka jawo.
Sai ka kashe ne za ka faɗa min da kai.
Eh, sai abin nan ga hujja ta baba. To sai in an yi dariya ba zan yi faɗa ba ni kuma.
Wanda ciwo ya dame ka je asibiti ne hana baka maganin ka ko.
Mu yi magana abin da ya ciki.
Ana tambaya don mu.
Na kabar da ayatul kada ka zan cikin waɗanda na ƙaryata ayoyin Ubangiji. Kada ka zan cikin waɗanda wala takunanna min alladhina kafaru bi ayatillah, kada ka zan cikin waɗannan da sun ta ayoyin Allah ko su ƙaryata annabawa game da ayoyin Ubangiji, wata kuna ka zama da hazin cikin masu asara. Wannan kowane mutum kenan. To ci gaba. Innal ladina
الذين حقت عليهم كلمات ربك لا يؤمنون.
Innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika, waɗannan da yake kalmar ubangijinka ta wajaba akan su, wato na cewa zai sa su cikin azaba daga cikin mutanenka, to la yu'minu, ba za su yi imani ba. Duk yadda an kai wa'azi kada ka damu, ba za su yi imani ba. Walau ja'alhum
ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم.
Walau ja'alhum kullu ayatin, ko da ko wata aya ka zo musu da ita, ko wani mu'jiza ka zo musu da ita, tunda dai Allah ya yi hukunci ba za su imani ba.
To wa'azi ba zai musu amfani ba hatta yarawul azab al-alim, sai sun ga azaba mai tsanani. Thumma yu'minu, sannan su imani, inda ma la yanfa'ul iman, lokacin da imani ba shi amfani. Wa huwa masalu ma hasala fir'auna, wannan shi misali abin da ya auku ga fir'auna inda al-igraq, lokacin nutsar da shi, min al-imani, wa kai imani ba da fawati waqti tawbati, bayan kubcewar lokacin tuba. ثم بين تعالى, sannan Allah ya bayyana fi ma ya ci da ayar da aka ce annahu man taba qabla fawati waqti tauba, duk wanda ya tuba gabanin lokacin tuba ya kubce, fa innahu yaqbal minhu, yana karɓan masa taubata wutu da shi. Fa masala fi dalika bi qaumi Yunus, an kawo misali da mutanen Yunus waɗanda yake sun yi, amma abin nan tun azaba ba ta zo ba sun ka tuba, an ka karɓi tubar su. To ci gaba, falaula.
فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين.
To shine kuma an kace falaula kana qaryatun, dan ni ba samu wani gari ya zama amana ya imani ba qabla nuzul azab, gabanin sauka azaba? Dan ne wasu mutane ba su yi imani ba a karɓi tubar su gaba in sun imanin dan dai gabanin sauka azaba? Walam ya'khiru ila hululi, ba su jinkiri ba har zakuwa har lokacin saukar shi. Wato kamar kenan ana kwadaitar da mutane masu laifi su tuba tun sau gabanin saukar azaba. Fala fa imanu, idan imanin garin ya amfane su, dan ne ba su yi imani ba gabanin saukar azaba, imanin su amfane su? Illa qaum Yunus, sai mutanen Yunus su kam lamma amanu inda ru'yatil amaratul azabi, amma su lokacin da sun kai imani lokacin da sun ga alamar saukar azaba, walam ya'khiru, ba su yi jinkiri ba, ila hululi, har lokacin da azaba ta sauka. Wa illa bi ma'ana lakin, wato amma mutanen Yunus su kam da sun ga alamun azaba, sun azaba ba ta zo ba, sun yi imani. To da sun kai imani, katabna anhum azabal khizy, mun kuranye musu azaba ta walakanci fil hayati dunya, cikin rayuwar duniya, wa matanahum ila hin, mun ka ba su jin daɗi har zuwa ga lokacin karewa ajalin su. To ashe kenan duk wanda yayi laifi tun azaba ba ta zo ba, ya tuba ga Allah ya komo gare shi, to Allah na yafe masa laifin da yayi kuma ya sa cikin mutanen ƙwarai, kamar yadda an kasa mutanen Yunus. To ci gaba.
ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين؟
To in mun diba, wato kamar sura ta kare wajen kawo hujjoji na imani kuma da ikon Allah na halaka wanda ya yi tsaurin kai, sai dai wanda ya tuba gabanin ta saukar azaba, amma wanda ya tuba lokacin saukar azaba ba a sauraren sa. To ga ta'qibatu nan ko har da ko, wato ana ɗaukar manyan muhimman abubuwa don a yi ƙarin bayani. Shine ya ce wa min huna ta fi ta'qibat, dan nan wato ta'qibat ke zakuwa alama ta kaddama duk, wato kenan duk abin da ya gabata shine za a ɗauko muhimman abubuwa ana ambata ila akhir sura, zuwa ƙarshen sura. Wa hiya tasliyatun lahu, wato cikin bayanin wannan kuma akwai hankurtarwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a ɗaya mai bakin ciki. Wa ziyaratu bayani, kuma akwai ƙarawar bayani annal izzatu lillahi wa da izza ga Allah ɗaya take, wala shafa'ata li ahadin, babu ceto ga kowa min al-makhluqat, daga talikai, min azabillahi, illa bi izni, sai da yarda shi, sai Allah ya yi izini. Ba mai iya cewa taho in cece ka, ko Allah ina son in ceci wani, ba mai ba wannan mai iko, sai dai illa ya ce kai ki ce ta ci. Fa qala, ya ce walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a. Wato kenan kayi abin da an ka azama na wa'azi, kada ka damu in wani bai imani ba. Da Ubangijinka ya so, la'amana man fil ardi kulluhum, da duk wanda a cikin ƙasa jami'an gaba ɗaya da sun imani. Sannan aka ce ma Annabi afa anta tukunu na kai ka tilasta mutane hatta yakunu mu'minin, su zama mu'minai? A sai kenan kada ka damu, kana iya tilasta su zama mu'minai.
Yi iyakar abin da kake iyawa ka gama. Da Allah ya so ya shirye da su, shirye da su za su. Kun gane ko? Ashe kenan mai wa'azi kada ya damu in ba imani ba, sannan kuma kada ya halaka kanshi.
A nan wajen game da mutum ya tuba kafin lokaci ya zo. Wannan idan mutum yana da wani iko ne a hannun yana da dukiya, bai tashi a karkato kai wajen taimakon musulunci ba, sai da aka tumbuke shi a wannan.
Shi kenan, ko ya koma ga aikin banza kenan, amma kuma bai abin nan bai koma ga mulkin sa, amma yana yi wa imani ne ya amfani shi lahira.
Ko da dukiyarsa da
Da dukiyarsa da komi, in mutum ya yi taɓanna da ita har Allah ya hushi ya karɓe, to sai dai abin nan imani ya amfani gare shi. Kuma yana yiwa kuma in ya koma ko ƴaƴansa kuma kada su yi kamar yadda babansu ya yi. Wa ma kana nafsin an tu'mina.
وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون.
To Allah ya ce ma kana nafsin an tu'mina, ba shi yiwa ga wata da kai imani illa bi iznillah, sai Allah ya yarda. Duk yadda kai wani ba ka shiryar da shi sai Allah ya yi imani. Waja'alu rijsa, kuma Allah na sanya wa azaba ta kahirci allazina la yaqilun, ga waɗanda yake ba su da hankali, yadda dabbaruna Allah ko ai musu gargaɗi ba su saurare, to waɗannan sai Allah ya saka musu azaba, kahirci ya tabbata gare su. To wato kenan kai mai wa'azi kada ka damu in kaga kana yi bayar da ba. To ci gaba.
قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون.
Kul kace wato abin unzuru ma za fi samawati wal ardi, menene cikin samai da kasa, wato ga ayoyi nan cike ko ina. Min al ayati inda ana ayoyi addalati ala wahdaniyati la wanda ke nuna warga kadaita Ubangiji ta'ala da tasarrufi wal izza, wanda ke nuna shi ɗaya ke tasarrufi kuma shi ɗaya hadda izza. Ga ayoyi nan ta cikin ko ina, mutum ya diba ko ta gizagizai da ake tahi da su, ku diba yadda ake tahi da taurari, ku diba yadda ake kawo ruwa wani wuri inda yake so, wani wuri inda ba so, a zauna a yi ta wahala. Amma wa ma tubul ayatu, ayoyin nan ba su amfani, wa nuzur, haka nan duk gargadodin da an kai ba su amfani an qaumin la yu'minu, ga mutane wanda ba su imani fi ilmin Allah, wanda Allah ya san ba su imani, duk gargaɗin da an kai, duk ayoyin da an ka nuna musu ba zai amfani ba. To ci gaba, Allah tsare mu.
هل ينتظرون إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم؟ قل فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
To fa hal yantazirun, su masu ƙaryatawa suna jiran wani abu da ƙaryatawa da suke yi, illa misla ayyam ladina khalu min qabl, sai dai gwargwadon kwatankwacin kwanukan waɗanda gabata gabanin su, kamar yadda an halaka na farko haka suke jiran kuma a yi da su. Ai ma ta gurin kuma da ko min al'umma na al'ummomi misla waqa'ihim, kamar abubuwan da na aku gare su min al'azab na azaba, shi dai suke jira. Kul ka ce fantazuru, ku yi jiran zalika wannan ya ku kafirai na wannan zamani, inni ma'akum min al-muntazirin, ni tare da ku ina cikin masu jira har mu ga abin da zai auku. Allah tsare mu. To ci gaba.
ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين.
Thumma nunajji, sannan ba haka nan muna tsarsuwa ya sashi da suwan mudari ilhikatil halil maliya, don Allah ya nuna kenan kullum na ƙwarai yana nan yana tsar da su. Muna tsadda abin rusul na manzanni mutum na farko har zakkuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallazina amanu, da waɗanda sun kai imani muna tsar da su daga azaba. Kazalika al-injai, kamar tsarwan nan da muke yi musu, haqqan alaina, wato ya wajaba mun wajabta shi haqqan alaina akan mun jil munti, wato Allah ya wajabta ma kansa matuƙar kai imani da shi kai yadda yake zai tsar da kai. Ai annabi wato za mu kaddam mu'minai shine annabi wa sahabi da sabban sa shine ta'dilul mushrikin lokacin da kafirai ke musu azaba za mu kadda su. Kun fahimta ko? To kuma wannan hukunci abin nan muhkami ne, yana nan har abada. Kul.
قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله، ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم، وأمرت أن أكون من المؤمنين.
To kuma aka ce ma annabi ya gaya wa mutane, kul ka ce ya ayyuhan nasul mukallafun, ya ku mutane waɗanda ake kira zuwa ga addini. In kuntum fi shakkin min dini, in kun zan cikin shakka cikin addinin nan na ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba, to wannan ya rage ta kanku. Fala a'budu alladhina ta'buduna min dunillahi, ni kan ban bauta ma abin da kuke bauta ma wanda ba Allah ba, wato irin gumakan da kuke yi ko kuma shirkin da kuke yi ban yi. Walakin a'budullah, amma ina bauta ma Allah allazi yatawaffakum, wanda ke karɓar ranku. Wa umirtu, kuma an umarce ni ana kuna min mu'minin, zan cikin masu imani ni da kaina, bima dalla alaihi al-aqal, ga abin da ke hankali ya nuni gare shi, wanda aka bihi wahayi, wahayi ya yi magana da shi. Wa hadha tasrihun bi anna ma huwa alaihi min din at-tauhid laysa bi tariqi al-aqal. Wannan ya nuna wato abin da annabi yake akai na tauhidi to ba da hankali ɗaya aka dogara gare shi ba. Kun gane ko? Saboda haka masu cewa a yi a tauhidi da hankali dai kuskure ne. Bal bil itimad al musawi, bil imdad al musawi, sai an samu taimako na sama, wa tawfiq al ilahi, kuma sai shiryar da shiryarwa ta Allah. Da hankali mutum bai iya komi. Kun gane ko? To ci gaba. Wa ana
وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين.
Kuma an ce min ana kin wata addini, wato ka tsaye da fuskar ka ga addini hanifan, kana mai karkata daga ƙarya zuwa ga gaskiya. Haka an kace ni, wato in komo ga gaskiya dai. Wala takunanna min mushrikin, kuma Allah ya ce min lalle kada ka zan cikin masu shirki. Saboda haka ashe kenan in na karkata kaɗan, wato na ji kenan abin da kuke so, na bar magana Allah, ni ma ina tsoro kenan. Wala tad'u.
ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك، فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين.
Kuma dai an ce min wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'u, kada ka bauta abu wani abu wanda ba Allah ba, abin da yake ba shi amfanin ka in ka bauta masa, wala yaduruka, kuma bai cutar da kai in baka bauta masa ba. Fa in fa'alta, in ka aikata haka nan, ka bauta ma wani Allah bisa ga kaddarawa, fa innaka idan la min zalimin, wato kai a lokacin kenan ka rinci masu zalunci, li'annaka wasalta al-ibada ila ghairi mustahiq, domin ka farar da ibada bautawa ga wanda bai cancanta a bauta masa ba. Kun ga kenan kullum wannan annabi ake wa faɗa, amma abin da an makasudi al'ummar dan shi Allah ya aminta da shi ya tsare shi. To ci gaba. Idan alif.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يردك بخير فلا راد لفضله، يصيب به من يشاء من عباده، وهو الغفور الرحيم.
To kuma Allah zai ci gaba da faɗa ma annabi, wa in yamsaka Allah bi dhurrin, in Allah ya shafe ka da wata cuta kamar talauci ko rashin lafiya, fala kashifa lahu, ba mai kuran yewa illa hu, sai shi da ya sama. Wa in yurika bi khairin, kuma in ya nufe ka da wani alkhairi, fala rada li fali, ba mai tunkuɗewa ga kyautar da yayi ma, allazi arada ka bi wanda ya nufa. Yusibu bihi man yasha, wa Allah na samun alkhairin sa ga wanda yake so min ibadi, daga bayansa, ko kuma in cuta ta samu wanda yake so. Wa huwa al-ghafurur rahim, amma shine mai gafara mai jin kai. Duk abin da ya same ka in ka tuba, shi mai gafara ne mai jin kai ne. Don haka aka fara da wannan kadaitar da mutum, duk abin da ya same ka kada ka karkace.
To ci gaba. In ba shari'in ba annabi ya kawo shi ba, wato abin aikin banza ne. Wata bi kai ma da kanka haka ne. To ci gaba.
قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم، فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، وما أنا عليكم بوكيل.
To wato mai cewa a kawo masa kuɗi don shi addu'a wani samu kuɗi, to ba kai ka samu kai ka huta. To dan me zai kawo masa? Kul ka ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane mukallafai, qad ja'akum al, to gaskiya ta zo muku cikin wannan sura, min rabbikum, daga wajen Ubangiji. An shiri wannan don amfanin kansa, li'anna thawaba ihtida'ihi lahu, domin ladan neman shiri wannan zai koma ga kansa. Wa man dalla fa inma yadullu alaiha, wa ta duk wanda ya bace to yana bacewa don musiba ta koma ga kansa, li'anna wabala dalihi alaiha, domin cutar bacewar shi za ta komo ga kansa. Wa ma ana alaikum biwakili, ya ku mutane, ni mai wa'azi in ji annabi ban zan mai tsaro ba gare ku. Wa ujrakum Allah da ban iya tilasta ku akan shirya, wato iyaka ta gargaɗi na yana wana gama, wanda yayi don kansa, wanda bai yi ba don kansa. Allah tsare mu. Wata bi.
واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين.
To kuma dai Allah ya ci gaba da cewa annabi wanda umarnin sa da cewa wata bi ma yuha ilayka, ka bi abin da ake yin wahayi zuwa gare ka, wato kada ka yi da ka, kada ka yi addini da ka, sai abin da an kai ma wahayi shi za ka bi. Wasbir, kuma ka yi hankuri ala da'awati zuwa ga kira zuwa ga addini, wa azabun da cutarwar da suke yi. Kun ga kenan wa'azi ya komai wuya. Annabi Allah na ba shi hankuri, ya hankuri. Ashe kenan inda ba abu mai wuya ba ne ba shi yi hankuri. Ka yi hankuri haka ya kuma Allah, har Allah ya hukunci shi gare su da amri da umarninsa. Wa huwa khairul hakimin, shine mai cikin masu yin hukunci, ay adlun, shi yafi su adalci. Wa qad sabara, kuma annabi ya hankuri hatta hakama alal kufari, har Allah ya hukunci akan kafirai wal muslimin masu shirki bil qitali da yin yaki wal jizyati da an azabi za akan su. To kun gani bada'at sura, sura ta fara da ajabin nasi, ay ajaban kana ajaban lin nasi an auhayna ila rajulin minhum, ko mamakin mutane don wai an aiko musu mutum daga cikin su, an yi har an yi hiya lahu, wato Allah shi wahayi ila rajulin minhum, wato abin mamakin su aiko wani mutum daga cikin su, ba da shi ta fara ba. To sannan kuma ta cika wa haka man bi amri hadha rajul, ta cika da umarnin wannan namiji, wannan mutum da an ka aiko, allazi huwa annabi, shine annabi, ta hore shi da saboda da hankuri ala azab bisa ga cutar da suke masa, hatta ya hukuma bainahum, hakki hukunci tsakani. Wallahu a'lam. Sura ta kare. Kun ga wannan sura tana da tsoro, ta ba tsoro kamar ne yanzu ake saukar da ita a Najeriya. Allah tsare mu. To ci gaba. Na sura Hud domin an ambace shi ciki. Wato makiya ne a sani wa isnatani, wato aya an 102 ko kuma 103 wa 20 aya, wato 122 ko 123. Ita kuma al-mawdu'ur ra'isi, abin da an mawdu'in ta na wanda a subject na ta, abin da take karantarwa, wato li surati huwa al-aqidatu, wato shine aqida ta ƙwarai, imani na ƙwarai, tauhidullahi bil ibadati, a kadaita Ubangiji da ibada, wal itiqadi bi risalati rasul, sannan da itiqadi manzanni su ma gaskiya ne. Wannan sura ta abin nan. Kun fahimta ko? Wato kun ga waccan abin da bambanci da waccan sura tana nuna wa in kuwa ga Allah take. Bi risalati rasul manzo.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير.
To, bismillahir rahmanir rahim, alifun lamun ra, Allah shi an masani ga waɗannan harufa. Kun fahimta ko?
Kitabun uhkimat ayatu, shi wannan Qur'ani littafi ne wanda yake an bayyana ayoyinsa daki daki da magana wanda yake kowa na iya fahimta gwargwadon hali. Ajibun nazam, wato nazam mai ban shawar tsari, wa badi'ul ma'ani, mai ban shawar ma'anoni. Thumma fussila, sannan aka bayyana hukunce hukuncen su daki daki. Bayyana bil ahkam wal qisas, da qissoci, wal mawa'iz wa azoji. Daga wa? Min ladun hakimin khabir, daga mai hikima khabir wanda an masani. A sai kenan ba mai iya faɗa ma magana wadda za ka fahimci addinin ka da ita kamar Qur'ani. Wanda ya ce da karatunsa za a gane ko da nashi lafzi za a gane Qur'ani, wato kenan bai yi ladabi ga Allah ba. Kun gane ko? Abin da ya shafi hukunce hukunce, abin da Allah ya ce shi ne, akwai bayanin da abin da ya shafi zatinsa wannan kai in ka gane ka tsaya kai imani da shi kamar yadda yake, amma kada ka ce kai tawili. Tawili kamar ka ce Allah bai iya faɗi ba, abin nan da yake ba gaskiya ba. Kun gane? Allah ya kare mu. Ci gaba.
ألا تعبدوا إلا الله إنني لكم منه نذير وبشير.
To wannan aya ta biyu ta taho da maganar dunkule. Allah ta budu illa, kada ku bauta ma kowa sai Allah. Ba ya taho tauhidi ba. Inna li lakum minhu nadhirun wa Bashir, ni kuma gare ku mai gargaɗi ne mai bishara da aljanna. Magana ta kare. Ko to ci gaba.
وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير.
To wa ne saka fi rabbakum, kuma ina yi muku gargaɗi ku nemi gafara daga ubangijin kuma na shirki daga kahircin da kuke yi. Kuma tubu ilai, kuma da al'amarin ku zuwa gare shi bi ta'ati da bin umarninsa. In kun yi haka nan yana ti'ukum zai ji sai ku daɗi cikin duniya, mata an hasana, jin daɗi mai kyawu, bi tibi aiki ya ba ku daɗin abinci, wasu atibisin da arziki mai yawa. Ila ajalin musamman, har zuwa ga lokaci wanda an ka kaddara mutuwar ku, shine lokacin mutuwa. Wa yuti kullu dhi fadlin fadlahu, sannan duk wanda yayi falala, wanda adai yayi aiki na ƙwarai ya ba shi ƙari. Wato in ka yi aikin ƙwarai, in akwai rage ya ƙara ma, wato ya ba shi sakamako da falala da ƙari. Wa in tawallau, in ko kun ka kauda kai daga abin da nake muku gargaɗi, fa inni akhafu alaikum azaba yawmin kabir, ko ni ina muku tsoron azabar yini mai girma, shine ranar kiyama. To ci gaba.
إلى الله مرجعكم وهو على كل شيء قدير.
Ila Allah marji'ukum, ko muku zuwa ga Allah ne. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma Allah mai iko ne daga bisa ga komi. Wa minhu thawabu wal azab, daga ciki akwai ba da lada ko koyan azaba. Ci gaba.
ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه. ألا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون. إنه عليم بذات الصدور.
Ara ku saurara, bayan wannan gargaɗi da an ka fara yi ga ayoyin sama, sai aka ce innahum yasnuna sudurun, wato su kafirai ko kuma munafikai waɗanda yake ana jan su ga imani suna ki, sai su dukar da ka abin nan ƙirjin su da ya sa kuma don su koye daga annabi. Wato in sun ga annabi na wuce ba su ko son gani ne, sai su karkar da kai. Kun san ko? Wato abin nan suna don su koye daga gare shi, kai la ya sama'u kitabullah, don kada su je magana Allah, wala zikrahu, ko kuma tunatarwar da yake musu kada su ji, sai su kufar da kai. Ala ku saurara, shi ne sai sai musu yabon lokacin da suke lullubewa da tuwahin su don su ga annabi ma mai wa'azi ba son gani ne. To ya alamu ma ke nuna Allah ya sa abin da suke koyewa cikin zukatansu, wa ma yughlinu, kuma ya sa abin da suke bayyanawa, fala yughni istifham, saboda haka neman koyewar da suke yi bai amfani.
Innahu alimun bi zati sudur, wato Allah masani ne ga abin da cikin zukata, ai bima fil qulub. Saboda haka wato don ka nemi ka ɓoye baka ji wa'azi balle har abin ya dame ka, wannan bai amfane ka da komai ba. To ci gaba. Wannan da
وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين.
To in don wato neman imani ke sa mutum ya wato neman abinci ke sa mutum ya ki imani, to wannan ba hujja ba. Wa ma min dabbatin, babu wata dabba fil ardi cikin ƙasa, wa hiya ma dabba ala duk abin da yake tafiya mai rai cikin ƙasa, babu su illa Allah ya rizqa, sai arzikin ta ga Allah yake, abin da take ci ta kafala bi Allah ya lamunce ta ci fadlan min da kyautar shi, ba da wai abin nan ba. Saboda haka sai kenan tsoron samun abinci kar ya hana ka imani. Ya da mustaqara, kuma Allah ya san inda take zama ita dabba, maskana wurin zaman ta duniya aw sun ko lokacin da take cikin sun tsatson uba, Allah ya sani. Wa mustawda'a, da inda ake aza ta ba da mutu bayan mutu, inda za a sa cikin kabri ko kuma lokacin da uba bai sa cikin mahaifa. Kullum fi kitabin mubin, duk abin nan da an fa ambata yana cikin littafi bayyanan ne bayyana. Huwa Allahul mahfuz, shine allo na sama na wanda ake ce tsaraire ko ni wanda a rubuce yake ciki. To ci gaba.
Akwai a cikin Allah a ta yi
Ne ina? Eh, an yi idgamin sa.
Wannan ya nuna kenan kamar yanzu akwai mutanen da suke gane, amma sai kasance ba za su iya fitowa fili ba saboda suna gudun kada abin da ke hannun su ko suna ƙarƙashin wasu wanda ba su gane.
Haka ne.
Wato ya wannan ta nuna kenan dole sai ne ko mutum ya nuna ya ga ya
Eh, wato abin nan ne amfanin tsoron wani Allah. Amma cikin haka nan kuma ka yi gwargwadon yadda fahimtar mutane suka ta zo. Kaga in ka taho da abin da yake bai kai ga fahimtar mutane, maimakon ka amfane su sai cuce su. Ka gane? Domin abin nan ilimi kamar ginin abin nan karantar da mutane kamar ginin gida ne. Ba ka kuwa kai rufi tun ba kai gini ba, tun ba kai foundation ba. A sai an yi foundation sannan a samu gini har ya kai sama, sannan ba sana a yi rufi. In mutum yake ba haka zai yi ba, to sai komai ya rushe. Ka gane? To madalla, ci gaba.
وهو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا. ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين.
To wa huwa allazi khalaqa samawati, Allah shine ya halitta samai wal arda kuma ya halitta ƙasa fi sittati ayyamin, cikin kwana 7, min miqdari ayyamin dunya, wato in an kalli safa kamar lugar fi sittati ayyamin, cikin kwana 6, wato gwargwadon kwanukan duniya. Wa kana arshu al mai, gabanin ya halitta sammai da ƙasa, ina al'arshin Ubangiji yake? Akan ruwa. Qabla halqi ma, gabanin a halitta sammai da ƙasa, wato al'arshi na akan ruwa. Wallahu alam bi muradihi bihi, Allah shi ya san yadda yake nufi da waɗannan ruwa, su ruwan akan ne suke. Wal imani bihi wajibun, imani da wannan wajibi. Kun gane? Ko kuma sammai din da ƙasar da komai sai da sun kai zama ruwa kamin su zan ƙasa har su zan duwatsu. Wato ya yi haka nan liyabluwakum, ya halitta ku don ya jarrabe ku. Ay khalaqahuma, ya halitta sammai wa ma fihi ma da abin da cikin su, wato sammai da ƙasa da abin da cikin su, min manafi na abubuwan amfani lakum saboda ku, wa masaliha kuma da maslahohi, li yaktabirakum don ya jarraba ku. Ayyukum ahsanu amala, da ya gane cikin ku wane ne fi kyawun aiki. Menene kyawun aiki? Arruhu lillah, wane ne fi da'a ga Allah?
Wa kullu ma kana awfaqa lis-sunna, wato duk abin da yake dacewa da sunna, kaulan ga magana, wa fi'lan da aikatawa, wa i'tiqadan da kudurcewa, huwa ahsanu amali, shi mafi kyawun aiki. Wato kowane aiki ba ya zama mai kyau sai ya tara uku. Don haka ga risala yake cewa wato babu kauli, wato abin nan, kowane aiki bai kyawu sai da niyya. Sannan yake babu niyya, abin nan, babu kauli bai dacewa sai yayi abin nan, sai ya daidai da sunna. Babu aiki, aiki bai dacewa da an aiki da babu aiki, babu magana, babu aiki sai sun dace da sunna. To sannan shi kuma wato babu aiki, babu abin nan, babu aiki, babu kauli sai da niyya. Haka yake, babu magana, babu aiki mai amfani sai da niyya. Sannan kuma babu aiki, babu magana, babu magana, babu aiki, babu niyya sai ya dace da sunna. Da ka kwana kana ibada amma ba haka na annabi yake ba, aikin banza ne kai. Kun gane? Komi yawanta, in dai ba haka ya an tafi a yi ba, to aikin banza ne. Komi tantin da mutum ya yi. Sai illa bin wa sai mutum ya kamar da sunna. Kun gane ko? Fa huwa ahsanu amala, saboda haka wato mahi kyawun aiki cikin ibada wato kai karatu, don ka haka san yadda za ka yi aikin. Wala in qulta, lalle in ka ce, wallahi in ka ce ya Muhammad, in ka ce musu innakum mab'utuna min ba'di maut, ku waɗanda ake tayarwa ne bayan mutuwa, la yaqulanna alladhina kafaru, lalle waɗanda sun ka kafirta za su ce in hadha illa sihrun mubin, wannan magana ba ta zamo ba na cewa za a tayar da mutane bayan mutuwa face sihiri ne bayyananne, bayyinin bayyananne. Kun gane ko? To, ci gaba. Allah ya kare.
ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة ليقولن ما يحبسه. ألا يوم يأتيهم ليس مصروفا عنهم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Wala in akhadna anhum al'azab, kuma lalle idan mun ka jinkirtar da azaba, sun mun kai ta laifi ba mu kawo musu azaba ba, ila ummatin ma'dudatin, zuwa ga wani dan lokaci da an ka kidanye, la yaqulanna ma yahbisu, za su dora izgili su ce ni ya hana azaba ta zo, dan me bai auku ba? Ala, ku saurara, yawma yatihim laysa lokacin da azaba ke zo musu, laysa masrufa anhu, alhali lokacin da yake zakkuwa ba mai iya karkatar da shi daga gare su. Wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un, kuma abin da sun kasan suna izgili da shi na saukar azaba ya sauka gare su. Allah ya tsare mu. To, ci gaba.
ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة ثم نزعناها منه إنه ليئوس كفور.
To wala in azaqna al-insana, Allah ya ce lalle mun ka dan dama mutum wanda kafiri wata rahama da gare mu ko kuma lafiya. Kuma nazana min, sannan mun ka amshe ta daga gare shi, innahu la yu'usun, sai ya tsora da tsammani daga rahama Ubangiji, kafurin mai yawan kafirci. Sai ya ga kamar kenan Allah bai ba shi komai ba, dan ba ba shi kaya da yawa ba. A sai rashin godiya ya an samu mutum talauci shi ma nau'in kafirci. To wala in azaqnahu ni'ma, kuma halin mutum dai ba an ce in Allah ya ba shi ni'ima sannan ya karɓe sai ya komo ya ta wala abin da ya tsora ya koma miskini ya ɗaya tsammani daga rahama Ubangiji. Wato kenan a mutum ya tsaye da tsammani daga rahama Ubangiji kafirci ne. Amincewa da azabar Ubangiji ba za ta faɗa ba mutum duk shi ma kafirci ne. Tilas ne sai mutum ya haɗa biyu duka.
Yana tsoron azaba kuma yana fatan rahama. Kun gane ko? Wannan mutum ya fada wannan gefe kanna, ya fada wannan gefe kanna, tilas ne sai an komo tsaka. Shine abin nan mutum ya hada wajen ibada shi, wato ga ragaba da rahaba, ragaba da rahaba. In mutum ya tsaye da tsammani gaba ɗai ga samun rahama Ubangiji, ya kafirta. Haka nan kuma in ya ce Allah ba shi yin azaba, shi kenan bai tsoron azaba shi, shi ma haka. Kun gane ku? Wato sai ya komo tsaka kenan. Jiya an ce abin nan mutum in muka ɗanɗana masa ni'ima, sannan bayan haka nan muka an ce wannan ni'ima da gare shi, sai ya komo mai ɗaya da tsammani mai yawan kafirci. A sai ɗaya da tsammani ga rahama Ubangiji kafirci ne. Wala yana ga ƙana huna ma haka nan in muka ɗanɗana mishi ni'ima ba da ra'a masa bayan cuta ta shafe shi, la yaqulanna zaba kai ya sani yau a azaba an fara ɗanɗana masa, shi kenan sai rahama ta zo, sai ya tsora alfahari yana cewa mai abin nan musibu duk sun tafi daga gare ni. Wala mi tawqa zawalaha, wato da bai tsammanin musibu za su gushe, wala shukran laha, wala shakar laha, bai gode ba. Innahu la farihun, sai ga shi mai farin ciki, mai tsananin farin ciki, hur mai alfahari ala nasu bima uta ga din an ka zo masa da su. In an ba shi ni'ima kuma sai ce kenan har abada wata azaba ba za ta zo ba. Kun gane ko? To ci gaba. Saboda haka wato akwai wani abu da ake cewa wai ka bauta ma Allah ba don tsoron azabar shi ko ba don son rahama shi ba. Wannan magana wato karkatar da mutane. Ka yi tsoron Allah, ka bauta ma Allah don tsoron azabar shi kuma don son rahama shi. Wannan ita ce ibadar manzanni, ita ce ibadar abin annabawan Allah. To, in ci gaba.
إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة وأجر كبير.
Illa alladhina sabaru, sai waɗanda sun kai hankuri bisa ga in Allah ya kawo musu cuta suka yi hankuri suka ɗauka sun kasan daga Allah ne, ba mai ije musu ita sai Allah. Wa amalu salih, sun ka aikata ayyuka na ƙwarai, kuma in ni'ima ta same sun ka yi amfani da ni'iman nan wajen abin nan bauta ma Ubangiji, wajen ɗaukaka kalmar Ubangiji. Ulaika lahum maghfiratun, waɗannan suna da wata gafara wa ajrun kabirin, da girma da abin nan sakamako mai girma shine samun aljanna. Wato waɗanda sun ka bi faka kenan. In azaba ta same ka, cuta ko wani abu, ba za ka ɗebe rahama da ba za ka ɗebe tsammanin rahama daga Ubangiji ba. In wadata ta same ka kuma ba za ka ɗebe tsammanin abin nan musiba daga Ubangiji ba. Wato kenan mutum na saka kullum. Kuma ni'imar nan da ka samu ka aikatar da ita kamar yadda Allah ya ce. To ci gaba.
فلعلك تارك بعض ما يوحى إليك وضائق به صدرك أن يقولوا لولا أنزل عليه كنز أو جاء معه ملك إنما أنت نذير والله على كل شيء وكيل.
To wannan nasiha daga Allah zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko duk mai son ya koyi ga Annabi wajen wa'azi. Wato aka ce fala allaka tarikun ba'da ma yuha ilayka, kila kai mai barin sashen abin da an so wahayi ne zuwa gare ka. Fala tuballighuhum, baka isuwa musu iyahu shi litahawunihim bihi, wato kana tsoron wai in ka faɗa za a wulakanta abin da ka faɗa. Wannan yana sa kila kana tunanin ka rage wani abu. Wa da'iqun bihi sadruka, gaba ta kai kai mai kunta kirjinka ne game da shi. Litilawati alaihim, kana tsoron kada ka karanta su jiya. An ya kulu la unzila ilayka kanzun, wato don kada su kawo ma magana wadda yake za ta ɓata ma da kun ba san yadda za su gyara ta ba. Kamar su ce dan me in ya zan shi manzo ne ba saukar mai wata taska ba, a saukar mai da zinariya da azurfa da sama, ko kuma wadata daga sama, wato ya nuna shi annabi ne.
Aw ja'a ma'ahu malak, ko kuma wani mala'iki ya taho ne mai odale, yusaddiqu, wanda yake gaskata shi kamar tarahna, kamar yadda muka nema. Kana gudun su ce haka. A kada ka damu, wato kenan ka faɗa inna ma anta nazirun, kai mai gargaɗi ne, wala alaika illa albalag, ba abin da ya dame ka kai da manzanci kawai. Lal ityan bi makasarahu, amma ka taho da abin da sun ka nema ba aikin ka ba ne, kale su. Wallahu ala kulli shay'in wakil, kuma Allah mai tsaro ne ga komi, akan komi, hafizu, mai tsaro ne akan komi, ko jazihim, saboda ka zai saka musu ga maganganun da suke yi na izgili. To ci gaba.
أم يقولون افتريه، قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
To am yaquluna iftara, ko kuma suna cewa wato ai wannan littafi Muhammadu ne ya kaka shi. Kul ka ce a fatu da akil suwari, in ni kaka shi ku taho da surori 10 mislahu, kamar shi wajen fasaha da balaga. Wal ihtimal ala irshadin, kuma ya zan ya tattara akan shiryarwa wa tawjihin da farkar da mutane, wa fuskantar da su zuwa gaskiya. Wa nahyin wa ghairi zalika, ko hani ko amri ko wani wasu abubuwa. Muftariyatun, waɗanda yake an ƙaƙa kamar yadda kenan ne ƙaƙa in abin nan. Fa innakum arabiyyuna, kuma larabawa ne, fusaha, masu fasaha ne, su kasan kasima. In ne ni wato abin da ni dai buwa ya su. Fa haddahum biha, wato yayin ku ai an musu abin nan takara da waɗannan surori 10. Ai asar suwarin surori 10 a wannan farko, sannan da sun ka kafa aka ce ba ma surori 10 ba, sura guda ma ku kawo. Kuma bi suratin kamar yadda cikin wasan sura ta jiya. Wa da umman istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin, kuma in kuna so ku so wanda ku kirayi duk wanda kuke so don ya taimake ku akan ni. Man istata'tum, wanda kuka samu iko don ya taimake ku, min dunillahi, wanda ba Allah ba. In kuntum sadiqin, kun zama masu gaskiya na cewa ni ne kaka shi ne taho da su. To abin nan ni mutum ne dan uwan ku, duk abin da mutum yayi wasu mutane za su iya yi. Wato ku taru sannan kuma ku jawo shugabannin ku duka a abin nan, ku taho ku yi sura 10 kamar yadda yake, ko kuma sura guda kamar yadda yake wata sura, a cikin wata sura. Ko ci gaba.
فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو، فهل أنتم مسلمون؟
To fa in lam yastajibu, wa in lam yastajibu, wato in ba su karɓa ba, wato in ka kire su sun kaki karɓawa, wato ba su karɓa ba lakum saboda ku, wa in lam yastajibu lakum, wato annabi kenan da shi da wanda aka tare da shi waɗanda sun kai bi hanyar shi. Ko kuma an ce in ba su karɓa muku da girmamawa, wanda kake girmamawa a galibi sai kamar da lamirin sa lamirin jami'i, a ce ku yi kaza ko a yi mana kaza. Kun gane ko? Wato in ba su karɓa muku ba, fa'alamu, to ku sani, ay fazidu bi zalika tabata, ku ƙara tabbata wa yaqinan da tabbata da yaqini na cewa abin da ya taho ga annabi gaskiya ne. Wa adam al da rashin tsoro min muwajahatil mu'adilin mukazzibin, kada ku ji tsoro da fuskantar masu ƙaryatawa waɗanda ke suna jayayya da ku, ku fuskance su. Wato kuma ku sani inna ma unzila bi ilmi Allah, wato wannan Qur'ani an saukar da shi wato da sanin Ubangiji. Wala ta ikra alai, ba ka ƙarya an kai an ka jingina gare shi ba. Wa illa wa alla ilaha illa huwa, kuma ku tabbatar cewa ku san ba abin bauta da gaskiya sai shi. Fa hal antum muslimun? To ku a wato kenan Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kai da jama'a ku kun miƙa wuya? Eh, mun miƙa wuya. Kun hana da ko ai aslin, wato kenan ku miƙa wuya gaba ɗaya, ku ji abin da an kace na cewa wannan littafi daga Allah yake. Kun gani, wato wanda ke cewa abin nan Allah ba ya magana da larabci saboda haka Qur'ani ba magana shi ba ne, kun ga kafirci ne. Sannan kuma a cikin tauhidi, wannan mugun tauhidi kenan, Allah tsare mu. To ci gaba.
من كان
Duk wanda ya musulunta wa amala amalan riya, an ya aikata aiki don riya, wa kana yuridu hayatad dunya, ya zan wato da aikin sa wato rayuwa ta duniya yake so, wa zinata da kawarsa da kawar duniya, bi an arada ghayra Allah bi amali, shine yayi aiki ba don Allah ba. Nuwaffi ilaihim a'malahum, za mu cika musu ayyukan su, sakamakon ayyukan su cikin abin cikin duniya, ai ma amilu, abin sun ka aikata min khairin, in wani alheri ne kamar sadaka ko sadar da zumunta, sai mu saka musu a nan duniya. Fi halin cikin duniya bi an nuwaffi lahu rizqahu, mu yalwata mai arzikin sa. Wa hum fiha la yubkhasuna, su masu yin aiki don riya ba a rage su da komi cikin duniya. Ayyun qasuna cewa ba a rage musu komi min amalin na ayyukan su allati amaluha, za a cika musu sakamako duka. Sai dai a lahira fa ga su nan tafe.
أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون.
Wa ulaika laysa lahum fil akhirati illa an-nar, wato masu yin aiki don riya ba su da komi a lahira sai wuta kawai. Ina aikin da sun kai? Wa batala ma sana'u fiha, duk abin da sun ka aikata na duniya, na a duniya na aikin ƙwarai, to ya ɓaci a lahira, wala sawabu lahu, bai da lada. Wa batilun ma kanu ya'malun, duk abin da sun ka suna aikatawa kun ɓatacce ne. Wa fi qira'ati Zaid ibn Ali, akwai wata qira'a ta Zaid ibn Ali, wa batala ma kanu ya'malun, maimakon a ce wa batilun ma kanu ya'malun, wato abin da sun ka aikata duk ya ɓaci, wato bil fi'li batala maimakon a ce batilun. Kun gane ko? Don haka ga rubutu ake rubuta shi da alif. Ai ma kanu ya'maluna fi dunya, duk abin da sun kazo suna aikata su masu riya a duniya min al'amal na ayyuka, batala sun ɓaci, wala sawaba laha, ba su da lada fil akhirati, al akhirah. Idza amil umilat li ghayri Allah, domin ayyuka an yi ba don Allah ba. An ruwaito daga Abi Hurairah radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon Allah na cewa, qala Allah ta'ala, Allah na cewa, ana agana shuraka'i an shirki, ni ne shi abokan tarewa wadata daga shirkin da ake yi, wato in an haɗa ni da wani ga ibada, to sai in bar mu wani nan, wani nan wato shi mai buƙata ne, ni na bar masa, ni ban buƙata. Man amala amalan, duk wanda ya aikata wani aiki, ashraka fihi wa ma'i ya gairi, ya tara wani tare da ni ga aikin ne yayi don wani, tarakatuhu wa shirkahu, wato na bar shi da shi da shirkin nan, shirkin shi ba shirkata, wa shirkahu da shirkin sa, wato sai in bar da aikin sa da shirkin da yayi duk in bar masa in ce ban so. Kun gane ko? Akhrajahu Muslim, Muslim ya hidda wannan hadisi. Wa kuma an ruwaito an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man ta'allama ilman, wato riya ba ga dukiya ɗaya take ba, ga komai tana shiga. Duk man ta'allama ilman, wanda ya nemi wani ilmi, yabtaji bihi wajha Allah, wanda yake na neman yarda Allah da shi, la ya ta'allamuhu illa li yusiba arda, amma shi wato wanda ya nemi ilimi, asalin ilimin na a nemi yarda Allah da shi, to shi da nemi yarda Allah da shi ba, sai ya nemi wadatar duniya, wato Allah min duniya, wato yan wadata ta duniya, domin wadatar duniya kamar shafi ce. Lam yajid arfan jannati yawm al-qiyamah, to irin wanda ya koyi ilimi wanda yake al'ada a koye shi don samun yarda Allah, ya koye shi don samun duniya, to shi ko kamshin aljanna ba shi. Kamshin aljanna ana jan fa tafiyar shekara 500 kamin a kai gare ta, amma shi bai sa kaci. Allah tsare. Ya'ani riha hawa kamshinta. Akhrajahu Abu Dawud, Abu Dawud ya hidda wannan hadisi. Qultu, wato nace, wato wannan magana ta ce, wato ar-riya'u darajat, wato ita riya, wato ba riya iri guda ba ce, akwai riya iri daraja daraja ce. Akwai riya'un nifaqi, riya ta munafici, wato bai yarda addinin nan gaskiya ba ne, yana yi ne kawai don ya zauna lafiya.
Wa sahibuhu kafir, mai shi kafiri, yana sallah, yana azumi, amma bai yarda haka gaskiya ba ne. Wariya'ul a'mal, sannan da riya ta ayyuka, yana yin aiki don a yabe shi, amma kuma ya san abin Allah gaskiya ne, kuma shi umarni da yin haka nan, amma duk da haka kuma yana son a ƙara yaba shi. Wa sahibu fasiqun, mai yin haka nan wato fasiki ne, wato abin nan yana nan mutum. Kun gane? To walan ma zakara man tabdul amaluhu, lokacin da ya ambaci wanda yake ayyukan sana ɓaci bai riya saboda riya aul kuri ko saboda kafirci. Qarana fi ma yati bainal mu'min alladhi ya'malu ala yaqini, yayi muqarana, wato an hada biyu, wannan mumini wanda ke aiki akan yaqini don Allah, wato kuma yaqini da abin da Allah ya saukar da annabi, wa bainal kafir, kuma ya daidaita shi da kafiri alladhi ya'malu ala hawahu, wanda yake yana yi don son zuciya kenan, don a yabe shi ko kuma don ya abin nan ya zauna lafiya kai, ba don ya imani ba. Wa qala ta'ala, Allah ya ce, aw man kana ala bayyinati.
أفمن كان على بينة من ربه ويتلوه شاهد منه ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة أولئك يؤمنون به ومن يكفر به من الأحزاب فالنار موعده فلا تك في مرية منه إنه الحق من ربك ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
To wato jin ariya, wato in mutum na aikin alheri da yawa ran sa zai nasa masa, yana so a yabe shi. To wannan tsoron riya kada ya hana ma aikin ibada. Kullum yi sai don Allah, kada ka damu da ranka, ba ka iya tsira da gare shi. Kun gane ko? Babu laifi ka yi aiki don mutane su gani su koya. Don wata karantarwa biyu kenan, ka yi aiki ka sa wani yayi. Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru ma amila biha.
Nan wajen idan aka zo aka yawa mutum ya ji daɗi ya
Duk da ko ka ji daɗi ya zan abin nan, ya zan adal bushra ka wanda muka gabatar.
Sai kuma wannan
Daidai da sunna ba, ai wanda ya irka sunna an rayar, ya abin an kashe ya rayar da ita, shine kenan ya yi sunna kenan.
Ba akwai
Wani malami ya kore ɗansa, wato da matarsa ta yi, ya taho masa da ɗa wanda ba nashi ba. To ba a son li'ani, an yi son ka rufe a fili. Sai ya tafi ya li'ani da ita, ga shi ko babban malami na ƙasa. Sai aka ce an riga haka malam, dan me kai wannan? Ya ce eh, na rayar da sunnar da mutane ba su sani ba, don in karantar da mutane ne. Ya yi li'ani, ya rantsuwa cewa abin nan ɗan nan ba nashi ba ne, matar shi ta yi rantsuwa a Andalus ne an kai. Eh, dan ne haka, wato ya sa da mutuncinsa. Ya ce abin nan mutane ba su sani ba, don haka ne. Inda na san mutane sun sani ban yi, sai in bar shi cikin abin nan, cikin jama'a. Kun gane ko? To Lailatul Madari. Ah, man kana lafiya muqarana tsakanin mai aiki da yaƙini da mai aiki akan son zuciya. Ah, man kana la bayyana cikin wanda ya zan akan hujja, wato yana aiki akan hujja na rabbi daga wajen ubangijin sa, shine Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma hujja ita ce Qur'ani, yana aiki akan Qur'ani wanda ya taho daga Ubangiji. Wa yatluhu shahidun min, sannan kuma yana da abubuwa masu nuna abin da yake zakuwa da su gaskiya ne. Wato abin nan Jibril, wato fil Qur'ani min ahkam, yana karanta masa shi, ko kuma littafan da an gabanin sa. Wa min qabli, wato gabanin Qur'ani kuma kitab Musa, akwai littafin Musa wanda ke shaidu cewa Qur'ani gaskiya ne. Ga shi kuma littafin Musa imaman, wato shugaba ne, domin Taurat wato ita ce limamai ga Ga littattafai, domin ita ce farkon littafi wanda an saka shari'u da yawa ciki. Wa rahmatun, kuma da rahama. Halin littafin Musa, wannan hali ne ga littafin Musa wanda yake imam kuma rahama. Shin afa man ya'malu bima anzalallahu, shin alaikum wanda ke aiki da abin da Allah ya saukar masa, shi abin nan kuma wanda aka ƙarfafa da hujjoji daga Allah, kamar ya amalu bi gairi, suna kamar wanda ke aiki ba da abin da Allah ya saukar ba? La ya sauya, ba su daidaita. Ulaika, wato waɗannan, man kana ala bayyinatin, wanda ke aiki da hujja, wa ya'maluna biha, kuma suna aiki da ita, wato yu'minuna bi, su suna imani da hujjan nan, suna imani da Qur'ani, falahumul janna, suna da aljanna. Wa man yakfur bi, duk wanda ya kafirta da imani ko kuma da Qur'ani, min ahzab, daga cikin kungiyoyi, domin matuƙa an karkace daga Qur'ani sai a zan kuma kungiyoyi daban-daban, ko ba haka ba? Matuƙa an karkace daga Qur'ani sai a zan kungiyoyi daban-daban. Wa wanda duk abin da ya kafirta da shi daga cikin kungiyoyi daban-daban, fa innahum azabu mustahiquna, fa kungiyoyi ne daban-daban, illa tashtaru ahwa'uhum al-muttaba'a, domin matukan mutane na son zuciya, to bai da za a yi su haɗu. In kaga sun haɗu, to wani mai gaskiya ya taho yake ga da gaskiya da sai su haɗu su faɗa da shi. Eh, abin nan, in gari wata gaskiya ta zo, to sai su haɗu don su faɗa. Amma in suna kuɗe, wannan yake wannan kafiri, wannan yake wannan kafiri. To kun hanta ko fannar mau'idu, to duk wanda ya kafirta da Qur'ani daga cikin kungiyoyi, to wuta ita ce makomashi, ita ce alkawarin da an kai masa. Wala taku fi miryatin minhu, aka ce ma annabi kada ka zan cikin shakka ga Qur'ani cewa gaskiya ne daga Allah. Innahu al-haqqu min rabbika, shi gaskiya, wato innahu al-haqqu, ya an ce zaidun ar-rajul, wato zaidu ɗaya ne namiji. Innahu al-haqq, wato Qur'ani shi ɗaya ne gaskiya, sauran son zuciya duk ba gaskiya ba. Walaysa bi kira'in Allah, saboda haka kuma ba kaka shi an kai an ka jingina ga Allah ba. Walakin akthar an-nas, amma mahiya mutane, alladina tad'uhum, wato mahiya mutane wanda yake kana kiran su zuwa ga aiki da Qur'ani, la yu'minuna bi, ba su imani da shi, li'annahu khalafa ahwa'ahum, domin ya sa'a masa zuciyoyinsu. Wa yad'una annahu ibtiran, da haka suke ƙoƙarin kaka zai ƙarya ne, kakawa an kai an ka jingina ga Allah don abin abai mai zakwa da shi wani bi sihiri ne, wani bi kaza ne ne, kuɗi yake bayo wa gashi nan dai. To ci gaba.
Amma da za ka wasu mutane masu
Eh, suna ce ba su ce ƙarya ne, sai da su ce an karkatar da shi, ko ba haka ba? In ka ce za ka karkatar da shi, fassara mu shi. To ci gaba.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أولئك يعرضون على ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ألا لعنة الله على الظالمين.
Wa man azlamu, wane ne fi zalunci bisa ga wanda ya kaka ƙarya jingina ga Allah? Man tara ala Allah kaza, wanda ya kaka ƙarya jingina ga Allah, wane ne fi zalunci? Ai bi ayi nau'in fa, ko ce irin ƙarya ce kan ita, ko ce irin ƙarya ce mutum ya jingina ga Ubangiji, wane ne fi zalunci? Ko da wani abinci wanda a haram yake halal ne daga Allah, ko ya halal yake a abin da yake haram, ko haram yake halal, ko kuma duk abin da ya aikata yake wannan daga Allah ne bisa ga ƙarya, wane ne fi zalunci? Ulaika, masu ƙaga ƙarya su jingina ga Ubangiji, yu'raduna ala rabbina, za a gitta su ga Ubangiji, za a taho da su ɗaure a kamar yadda ake bayyana yan abin yan mari, wato fursuna. A ranar kiyama a taho da su ɗaure. Wa yaqulu da ashabu, sannan masu shaidu su ce, jam'u shahidin, wato jam'u ashab, masu shaidu guda shahid, wa humul mala'ika, su ne mala'iku, Yashhaduna lirrusul bil balagh, wato kenan za su yi shaida ga manzanni su ce sun yi da manzanci. Duk haka ya su ce manzanci gaskiya ne, daga Allah yake. Wa al kufar, kuma su mala'ikun su yi shaida ga kafirai duka kalli ce sun ƙaryata. Aw al mutayin, ko kuma masu ƙaƙa ƙarya su jingina ga Allah su ce sun ƙaƙa. Duk waɗannan ƙaƙawa su kai suka ce Allah ya ce. Wa huwa al-maqsud huna, wannan shine ake nufi nan, mai ƙaƙawa ya jingina ga Allah. To su masu shaidun nan, wato yekuwar da za su yi mala'iku tsakar mutane su ce haula alladhina kadhabu ala rabbihim ala la'natullahi ala zalimin. Waɗannan su ne suka yi ƙarya suka jingina ga Allah, ga ubangijinsu. Ku saurara, la'ana Allah ta tabbata bisa ga masu zalunci, masu ƙaƙa wani abu bisa ƙarya su jingina ga Allah. Cikin mutane ba a faɗi wannan magana. Allah kare.
والذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة هم كافرون.
Suwa ne masu ƙaƙa ƙarya su jingina ga Allah? Allazina yasudduna an sabila, waɗanda yake suna ƙoƙarin karkatar da mutane daga hanyar ƙwarewa ta kenan hanyar musulunci. Wa yabghuna iwajan, suna neman hanyar musulunci ta zan karkatatta, wajen ta zan karkatatta. Yubtiluna, wato suna ɓatawar an yusibaha ko ay yatlubuna an yusibaha bi aibi, an yusibuha bi aibi, suna son samu hanyar Allah da wani aibi min janibi, daga wani gehe, gairi mustaqimin, ba wanda aka daidaitacce ba. Wato kenan suna son a karkace kada a bi. Fafira wa ashiya wa idafatuha ilaiha, abubuwa da jinginawa zuwa ga wannan hanya, li yuzilun nasa biha, don su karkatar da mutane an hujjatul bayra, wato shine isra'i kenan. Kun gane ko? Wa hum bil akhirati hum kafirun, su kafirai ne, ba su yarda cewa akwai lahira, domin duk wanda yake ya san akwai lahira ba zai ƙara ƙarya jingina zuwa ga Ubangiji ba. Lan yu'minu biha limaftaru ala Allah kadiban, duk wanda ya ƙara ƙarya jingina ga Allah, wato bai yarda akwai ranar lahira ba. Kun gane ko? To ci gaba.
أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض وما كان لهم من دون الله من أولياء يضاعف لهم العذاب ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون.
To idan an sami ƙur'anai, wato waɗanda adda tarjuma ta Hausa, a aje a ba wasu yara. Akwai wasu yara a ɗan abin nan. To ula'ika lan yakunu mu'jizina fil ardi, su masu kaka wani abu su jingina ga Allah ba su zan masu buwaya ba cikin ƙasa, ma a ta tare da faɗin ta biyan, ko da yake suna cikin ƙasa, ƙasa mai faɗi, suna ganin kuma suna da wadata da ƙarfi, to ba su iya buwaya. Wa tasarrufin fiya, da tasarrufin da suke yi, wa fil akhirati min babu aula, in ya zan duniya ma sun kasa buwaya, to abin nan lahira kenan min babu aula. Inda yake tsammani yana da ƙarfi bai buwaya ba, balle inda bai da ƙarfi. Mun fahimta ko? Don haka wato idan mutum ya shiga wato gaban ga faɗa da addini, to ba kewaye shi ake yi a bari ba, tattake shi ake a wuce. Wato haisu lam yakul lahum zalika, wato lahira ba da wani iko, duniya yana ganin kamar yana da iko, an ce bai iya buwaya, balle inda baya da ikon komi. Wa ma kana lahum min dunillahi min awliya, sannan kuma ba su da wasu waliyai waɗanda ke taimakon su a lahira, yamna'unahum, waɗanda ke hana su ne azabi daga azabar Ubangiji. Babu wasu waliyai da aka ƙara ƙarya a jingina gare su a ce waɗanda za su yi taimako, ba su iyawa. Yudha'afu lahum al'azab, ana yin ya musu azaba masu yin haka nan, bi ibdalihim gairan, domin sun ɓadda wasu. Ma kanu yasuduna sama, ba su iya ma saurare, ba su iya ji lil haqqi, gaskiya. Wa ma kanu yusiruna, hukum ba su iya ganin gaskiya, li fardi karahatin lahu, domin kullum ba su son gaskiya, har ma yana karatun Qur'ani sai ta ayi ta wasa, ayi ta kiɗe kiɗe kada a ji. Ka'annahum lam yasadu zalika, kamar wannan za su yi, amma duk da haka kuma sai buwaye su. Kun fahimta ko? To ulaika.
أولئك الذين خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Ulaika alladhina hasibu anfusahum, waɗanda masu ƙoƙarin wato su ƙaƙa wani ƙarya su jingina ga Ubangiji, su karkatar da hanyar Ubangiji, to sun yi hasara kawunan su, ba ma hasara dukiya suka yi ba, rayukan su sun kai hasara, domin makomasu zuwa wuta ne wanda yake za a dawwama su a kanta. Wa dalla anhum ma kanu yaftarun, kuma duk abin da sun kafa suna ƙaƙawa na ƙarya na cewa wani zai taimake mu ko wani zai cece mu, duk ya ɓace musu, ba su ganin su. La jarama.
لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون.
La jarama, wato babu shakka, wato in ka faɗi kaka ji tsoron a ce maka ya laifi da domin zurmu laifi. La jarama, wato faɗi kaka ji tsoron laifi, wato kenan ta hakikatan annahum fil akhirati al akhsarun, wato su a lahira su ne sun kai kowa hasara. To a ci gaba.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
To innal ladina amanu, wadanda sun kai imani, wa amilu salihat, sun kai aiki, suka aikata ayyuka na ƙwarai, ayyuka na ƙwarai kullum sai sun yi daidai yadda sunna ta ce. Wa akhbatu ila rabbihim, kuma suka natsu zuwa ga ubangijin, sun kamar da al'amari zuwa ga ubangijin su, fakanu wa ma'annu aw anabu ila rabbihim, sun kamar da al'amari zuwa ga Ubangiji. Amalu ahkamu, sun ka aikatar da hukunce hukuncen Ubangiji, wa taba'u ma, sun ka bi su da tabdilin wala tagayyin, ba da musanya wa ba da kaka wani abu ba da canzawa ba. Wa ulaika ashabul janna, wadannan su ne ɗan aljanna, su ne abokan aljanna, hum fiha khalidun, su masu dawwama ne ciki, ala aksi ma kana alaihi al-fariq al-awwal, wato sun saba mu kenan jama'a ta farko masu yin son zuciya ko su ƙara ƙarya su jingina ga Allah. Da mutum yayi ibada bai san yadda ake yin ta ba, ƙara shi baccin sa sai ya sani sannan yayi. Kun gane ko? To ci gaba. Masalul fariqaini.
مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا أفلا تذكرون.
To masalul fariqaini, abin da misalin jama'an nan biyu, waɗanda na kafirta masu ƙaga ƙarya su jingina ga Allah, da masu imani waɗanda yake suna bin aikin su akan hujja daga wajen ubangijin su, wato kamar yadda Allah ya ce. Wato abin da an misalin su kal amawul akan na farko mai ƙaga ƙarya ya jingina ga Allah yayi yadda ya ga dama, kamar makaho ne kuma kurma, bai gani bai ji. Kun fahimta ko? Wannan shi an misalin kafiri mai ƙaga ƙarya jingina ga Ubangiji ya yi abin da ya ga dama. Wal basiru sani, mai ji ko mai gani mai ji. Wannan shi an mumini kenan, yana jan abin da Allah ya aike shi ko auko masa, ya shirya da shi zuwa gare shi, yana ji yana gani. Hal ya sauya ne masala, suna cin daidaita ga misali waɗannan? Wannan yana kawo gamya bai ji bai gani, wannan kuma yana gani yana ji yana jin abin da an ka umarce shi. Ba su daidaita. Hal ya sauyi misaluhum, wato misalin sai na daidai? La ya sauya, ba su daidaita. Afala tazakkarun, to ku mutane ba ku tunani, ba ku abinan, ba ku tuntuni. Ayyuhal mukallafuna fi idgham ta fil asli fi dhali ayata ta'izun ba za ku wasu ba. To ci gaba.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين.
To da farkon sura ba kuwa nan wa fi ma ya fi qisatun min qisatil anbiya, ga abin da aka ce za a kawo wasu labura daga laburan annabawa don bayanin annahum lam yakunu mursalina ala Allah kada ba su kaga ƙarya sun ka jingina ga Allah ba. Wa kullu ma ja'u bihi fa huwa min Allah, duk abin da annabawa sun ka taho da shi daga Allah ne.
Wa bi zalika takadu alfazuhum takunu wahidatan. Haka kun ga an yi bayani dan abin da ya wuce cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya kawo da shi ba tsakawa ba ne. Wannan na tsaka faɗa ne da addini. To sannan za a kawo wasu kisoshi na annabawa ɗin za su nuna cewa duk abin da sun ka taho da shi daga Allah ne. Saboda haka wato za a iske abin da suke faɗa su annabawan nan wato kusan lafzin su guda. Ma ikhtilafil zatin, ko da yake lugogin su daban-daban, wani Balarabe, wani Suriyani, wani Ibrani, wani daban-daban, kuma wuri daban-daban, ba cikin lokaci guda ba, jama'u daban-daban da tarbiyya daban-daban, amma abin da sun ka faɗa yayi daidai. Wa amakin wuraren da suke daban, wa awqatin kuma ba cikin lokaci guda suke ba, wal bi'a, bi'a wato abin da environment na mutum, wato abin da ya shafi mutum na gefen sa, allati yaishu da waɗanda suke rayuwa gare shi, wato ke tarbiyyar da an gari a wurin ta saba, amma duk da haka duk maganganun su ya zan kamar guda. Li'anna al-haqq la tabaddal, domin gaskiya bai sabawa. Wani ya faɗa kan abin nan Katsina, wani ya faɗa Zaria, wani ya faɗa Sokoto, wani ya faɗa Kano, wani in dai gaskiya ce za ka iske ta guda. Amma in ya zan ƙarya ce, dan cikin wuri guda yake ku hito abin a shigo da su guda guda, yanzu ne ƙarya kowa ya daban-daban. Wala kun wanda ko gaskiya shine baya kuma la ya tabaddal, bai canza, wala tagayyar, bai sakewa. Mahama tagayyara fi tarikh, amma mahama tagayyar al-ahwal, duk yadda halaye sun ka canza, wal ikra huwa alladhi yataghayyar. Amma kaga ƙarya wato shine ke canzawa da tagayyur lasafi, in mutane sun canza yanzu maganganu zai daban-daban. To bayan haka nan wato nan shine aya ala tartibi tarihi, wato an ambaci waɗannan annabawa bisa ga tartibin su na tarihin zakuwa su cikin duniya, wato wanda ya fara zakuwa kamar Nuhu, sannan mai bi masa, sannan mai bi masa. Kun gane? To ci gaba.